Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ‘yan uwa, barkanmu da yau, sannan barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel mai albarka ta KKT Arab TV. Kamar yadda muka yi bayani insha Allahu cewa za mu kawo ingantaccen maganin sanyi mai kyau wanda mata da maza kowa zai iya yin amfani da shi akan kowane irin ciwon sanyi, kuma a samu waraka da ikon Allah da izinin Allah. To Allah ya sa mun kawo shi, Allah ya ba mu ikon kawo shi. Da farko dai akwai wasu alamomi da za su tabbatar maka da cewa kana ɗauke da ainihi wato ita wannan lalura ta ciwon sanyi. Kaɗan daga cikin alamomin da za ka gane cewa ka kamu da ita wannan lalura ta ciwon sanyi, akwai ƙurajen gaba, za ka ga wasu ƙuraje a gabanka. Sannan akwai ƙaiƙayin gaba, ka ji gabanka nai maka ƙaiƙayi. Sannan akwai fitar farin ruwa mai kauri, za ka ringa gani kana fidda wani farin ruwa ko kina fidda wani farin ruwa a gabanki mai kauri. To shi ma yana daga cikin alamomin ciwon sanyi. Sannan akwai jin zafi a yayin fitsari. Sannan akwai ɗaukewar sha'awa. Sannan akwai kumburin mara. Sannan akwai ciwon mara. Sannan kuma akwai ƙanƙancewar azzakari. Waɗannan duka suna ɗaya daga cikin alamomin da suke nuna maka cewa ka kamu da ita ainihin wannan lalura. Duk in kana da ɗaya daga cikin waɗannan lalurori, to ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan magani kamar yadda za mu faɗa insha Allahu ta'ala, za a samu waraka daga ciwon sanyi komin muni nai, kowane kala ne, da ikon Allah da izinin Allah. To da farko abin da za a yi, za a samu saiwar zogala. Idan aka samu saiwar zogala, sai a samu kanumfari. Idan aka samu kanumfari, sai a samu jema. Idan aka samu jema, sai a samu jar kanwa. Idan aka samu jar kanwa, sai a samu goga masu. Idan aka samu goga masu, sai a samu ƙaimin ƙadangaru. Wasu suna cewa ciyawar wutsiyar ƙadangare. To duk dai yanda kuke kiran shi, wato sai a samo shi. Idan aka samo, sai a haɗa su gu guda. Ita ‘yar jar kanwar ‘yar kaɗan ake ɗan zubawa. Sai a haɗe su gu guda, a tafasa su, su fita hayyacinsu, su tafasa sosai. Idan suka tafasa sosai, sai a cire su daga wuta, sai a tace. Idan aka tace, sai a ringa shan ko a ringa zuba kofi ɗaya da safe ana sha. In kai da matarka ne za ku ringa zuba, kowa ya zuba kofi ɗaya ɗaya da safe, a zuba ‘yar zuma a ciki a sha. Haka da yamma a zuba kofi ɗaya ɗaya, a zuba ‘yar zuma a ciki, a motsa a sha. Idan ya ƙare ya huce wannan, a ƙara yi, a daure, saboda shi ciwon sanyi sau da yawa mutane suna ba da maganin ciwon sanyi amma ba su cikakken bayani. Ciwon sanyi musamman in ya munana, ba a cewa a sha maganin shi ɗan ƙanƙanin lokaci a samu sauƙi, irin ɗan sati ɗaya, a'a, ka daure wannan haɗin, a yi wata ana yin wannan haɗin saboda a samu a rabu da ainihin lalurar baki ɗaya. A daure a samu a yi wata ɗaya ana wannan haɗin, ana tafasawa. In aka tafasa, in ka tafasa ko ya huce babu komi, don kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu, lahiya lau. Za a duk bayan kwana uku, huɗu sai a sake tafasawa, a ci gaba da yin haɗin kamar yadda muka yi bayani, ana shan kofi ɗaya. Kowane irin sanyi ne, kowane irin sanyi ne, insha Allahu a daure a ɗauki wata ɗaya ana yi, kai da iyalinka in kana da iyali. In baka da iyali ko kai ɗaya ne ma, ka dai samu kai wata ɗayan. Haka ke ma in baki da miji, ki samu ki wata ɗayan ana wannan haɗin. In da mijin, a daure a ringa yi tare saboda a samu a rabu da lalurar baki ɗaya. Insha Allahu in aka yi wata ɗaya ana yi, duk yanda ta munana sai an rabu da ita. Saboda shi ciwon sanyi da yawa za ka ga mutum ya baka magani ɗan kaɗan, ka zo a baka maganin ciwon sanyi, an baka 11 ko 12, wannan ka dai sha kawai magani.
Amma mafi yawanci ciwon sanyi ana so a ɗauki lokaci ana shan maganin shi saboda a samu ya fita baki ɗaya, a fitsare shi, a rabu da lalurar baki ɗaya. To da Allah a daure a yi wata, samu kamar kimanin wata ɗaya ana wannan haɗin, insha Allahu za a rabu da shi baki ɗaya. Za a yi mana addu'a, insha Allahu za a ji daɗi. Mun gode da kasancewa da wannan channel. Sannan kuma da Allah a daure a yi liking, a yi sharing ɗin bidiyon, saboda wannan maganin sanyin yana da ƙarfi sosai, gaskiyar magana. A daure a yi sharing saboda 'yan uwa masu wannan lalurori a samu maganin sai a amfana. Insha Allahu sai mun sake kasancewa da ku a wani lokaci. Mun gode.